Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Gaba ɗaya gidan ya koma shiru kamar an yi mana rashi. Kowa rayuwarsa a gidan babu daɗi a cikinmu. Shi dai Hamza ɓacin ran irin abubuwan da Sadiya ta yi mai ne ke damun zuciyar shi. Ita kuma Umma irin tozarci da tonon asirin da Sadiya da uwarta suka yi mata a bainar jama'a ke damunta. Ni kuma abubuwan da Umma take faɗi a kaina in ba ɗaukar alhaki ba, ina ni ina wani wai na mallake mata ɗa kuma ba ta ƙaunar haɗa zuri'a da ni. Mama kuma dama ba mai zaman gida ba ce ita, tana wurin neman kuɗinta sai yamma take dawowa gida. Sannu-sannu kowa ya fara sakewa daga damuwar da ke damunmu dan dai Sadiya ta shigo ta yi nata irin sheɗanar da za ta yi a tsakaninmu ta tafi abinta ta bar mu da zargin junanmu. Hamza ya shirya ya tafi gurin kai kayan shi Kurmi don yanzu ya mayar da hankalin shi sosai akan sana'ar shi. Tunda aikin gwamnati ya ƙi samuwa gare shi. Na kasa sakewa da Umma da ake barin mu a gida ni da ita don kowa da rana yana gurin nashi sabgar. Gashi yanzu ba ta fita, tana gida anytime saboda sun ɓata da Mama Sa'a abokiyar hirarta. Daga ni sai Jidda za mu wuni muna harkar mu, ita ce abokiyar hirana. Sai ko idan mama ta dawo nakan ɗan fito. Kwanan shi 5 a can ya dawo mana cikin sa'a don wannan tafiyar an yi shi da farar kafa saboda an samu alheri sosai a kan shi. Dan zan iya cewa kowa a gidan ya shaida don mun samu tsaraba kamar ya tafiya ƙasar waje. Da asuba ya shigo garin, hakan zai iya sa mutum ya ce ko a gida ya kwana, don kawai an wayi gari da shi ne. Don haka tun da ya dawo sallah ya yi wanka yake ta barci a ɗaki, bai fito ba sai zuwa ƙarfe 1 rana ya farka. Ko shi yunwa ne ya tayar da shi daga barcin. Bayan ya karya ya ɗauki Jidda suka shiga ɗakin Umma don su gaisa da ita. Fuskar ta ba yabo ba fallasa a cikin shi ya samu guri ya zauna tare da cewa, "Umma, ya na same ku?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya gajiyar hanya, ba kwa dai barin tafiyar dare ko? Wallahi ban so yin tafiyar daren nan ba. Ba na son tafiyar daren nan da kuke don an ce dare makwancin mugu." Ya yi murmushi yana cewa, "Ai Umma, daga yadda yanayin tafiyar namu yake ne, tunda ba tafiyar mutum ɗaya ba ne." To Allah ya tsare ya kare mana ku. Ya amsa da amin cikin jin daɗin addu'ar ta gare shi. Abin da ya daɗe ba su yi ba zama su zauna su yi magana a cikin daɗin rai shi da ita. Ya ce, "Umma, wannan tafiyar gaskiya ta zo da sa'a sosai don an samu nasara a tafiyar. Na samu wani mai gida a can ya sa ni a wani kamfanin su zan dinga yi musu supplies ɗin wake suna fita da shi ƙasar waje. Har sun ba ni kuɗi wanda za mu fara aiwatar da sana'ar da su don tallafi a gare ni." Madalla, madalla, Allah ya sa mana hannu a ciki. Allah ya sa albarka a al'amarin. Sai dai ka kula sosai don kayan amana wuya gare shi sosai wallahi, saboda da zarar mutum ya sakaci sai su rushe a kan shi. Ka mai da hankali sosai a kan harkar don gudun faɗawa ga rikicin duniya. Ya ce, "Insha Allahu Umma, zan yi yadda kika ce. A dai bi mu da addu'a shi muke buƙata." Ta ce, "Addu'a kan ai kullum muna yin shi, sai dai kawai mu ƙara ƙaimi a kai." Hamza ya ce, "Sam ban san da zancen ba, ashe sun kwana biyu suna gwada ni sai yanzu suka tantance ni shine ya zaɓe mu mu biyar. Ni kaɗai na samu daga nan yankin namu baki ɗaya da muke wannan harkar." Umma ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Allahu Akbar, Allah mun gode maka. Wallahi na ji daɗin jin wannan labarin." Hamza ya ce, "Umma, falalar addu'ar ki ce a gare mu yake bin mu ai." Sai kuma ya ɗan tausasa murya yana cewa, "Umma, don Allah ki yi haƙuri ga duk abin da suka faru a baya, sharrin shaiɗan ne." A hankali ta ce, "Ai wannan muƙaddari ne, don bawa baya wuce ƙaddarar shi. Allah dai ya baka ikon riƙe wannan amanar da ke gabanka." Ya ce, "Amin Umma, na gode." Ke Aisha, ya kwaɗa min kira daga inda yake zaune a ɗakin Umma. Jidda tana zaune a hannun shi. Na amsa, don dama ina waje ina girkin abincin rana. Yake cewa, "Ɗauko min wannan jakar ledar da na shigo da shi da safe." Na juya don zuwa ɗauko ledar ina jin ƙyalƙyala dariyar Jidda tana faman yi. Umma ta ce, "Ke mai surutai, yau uwarki ta bari a shigo da ke ɗakina ko? Dan na ga rowarki take wa mutane a gidan koyaushe kina manne da ita. Baki san kowa ba sai ita da ubanki ko?" Murmushi Hamza ya yi tare da ɗan shafa kan yarinyar ya ce, "Ai ta san mama sosai kuwa a gidan nan." Umma ta ce, "Ba dole ta san ta ba.
Kakarta ce fa, koyaushe suna tare, ita ce abokiyar hirarta idan tana gida. Lokacin na shigo ɗakin ɗauke da ƙaton jakar Ghana must go da ke shaƙe da kaya a cikin shi. A gaban shi na ajiye jakar, sai yake ce min karɓi yarinyar Aisha na gani. Na karɓe ta ina ƙoƙarin fita daga ɗakin yake ce min tsaya mana. Ina zuwa kuma? Umma bata so hakan ba, amma shi ko a jikin shi sai ƙoƙarin fara buɗe jakar yake yi. Ya buɗe jakar tare da fitar da kayan da ke ciki ɗaya bayan ɗaya, wasu suna a cikin ledoji, wasu a fili suke. Wasu leda masu layi-layi ya miƙo min guda biyu yana cewa karɓi wannan naku ne ke da Jidda. Na amsa a cikin ladabi zan juya ya ce dakata mana. Ɗan baka saba ba duk sai na ji ni wata bambara kwai da ni a gabansu. Idon Umma yana a kan ledar da ya bani, sai dai ba za ta iya ganin abin da ke cikin ledar ba saboda yadda aka naɗe ledar. Yana sunce kowane leda tare da faɗin sunayen masu kayan yana cewa wannan naki ne Umma, wannan kuma na mama ne. Ga na Asma'u da Sa'ade, Ibrahim da Jibrin. Ga nasu, wannan kuma sauran sai a raba a bawa kowa nashi gaba ɗaya har ni dan ban cire nawa ba. Ya turo wanda yake nufin a raba a gabana, wanda hakan ke nuna min cewa ni zan raba ɗin yau ba Umma ba kamar yadda muka saba yi a baya. Ganin tsarabar nashi ya sa ni gane cewa tafiya ta yi daɗi kenan. Don wannan tilin tsaraba haka ai sai an shirya. Muryar Umma ce take cewa wannan irin tsaraba haka babana bai yi yawa ba kuwa. Umma insha Allahu yanzu aka fara, ku dai yi mana addu'a kawai. Shi ne muke buƙata yanzu. Ya ce min ɗauki mana ki je ki raba ki ba kowa nashi. Don akwai abin da zai iya ɓaci a ciki. Jidda na ɗan shimfiɗe a gefe tare da gyara mata kwanciyarta da kyau. Na duka tare da ɗaukar kayan na bar ɗakin tare da sauraron jin muryar Umma da za ta ce na ajiye shi. Har na fita na bar ɗakin ban ji ta ce min uffam ba. Na bar su ita da ɗanta na fita zuwa raba kayan. Daga ƙofar ɗakinta na ajiye kayan na tafi ɗakina. Na kai ledojin nawa can na dawo don rabon da aka sa ni. Har sai da na raba komai, tsarabar abubuwan ci ne da sha irin na 'yan birni kamar su kwakwa, abarba, lemo apple da lemon kwali ƙanana. Na ji yana cewa idan motar kaya ta shigo anjima Umma, na sayo muku buhun garin kwaki sai ku dinga sha kuna siyarwa. Na kai wa kowa nashi rabon a inda ya dace, Umma ce na fara kai wa nata ɗaki, na dawo na kwashi na mama na kai mata ɗakinta. Sai na sa Asma'u da Sa'ada Jibrin. Umma ta ce ina na Ibrahim? Na ce mata yana gurina, in ya shigo zan bashi. Kafin ta yi magana Hamza ya ce kin san Aisha uwar ɗakin shi ce. Ba a gane tsakaninsu. Ta ce hmm kawai tare da ƙurawa kayan ido kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai. Sai da na gama duk abin da nake yi na shiga ɗakina, a lokacin ya fita. Ya fita ƙofar gida da Jidda a hannun shi. Ledar da ya bani ne na kwance a hankali, wani lace ne mai kyau mai ruwan kalar light yellow da stone a jikin shi, ƙasan shi ya sha adon. Sai turmin atamfar ABC mai kalar zanen ja da fari a jikin shi, sai su kayan make-up irin na mata da ake yayi a lokacin. Har da man shafa da su turare a ciki. Ɗayan ledar kayan Jidda ne irin na yara mata masu masifar kyau kala uku har da su ribbon da takalman yara. A ciki na ga takalman da ya siyo min masu kyau suna da ɗan heel kaɗan a dunduniyarsu. Baƙaƙe ne fararen stone an musu ado da shi. Ajiyar zuciya ne tare da komawa saman kujera na zauna ina tunanin inda ya samu kuɗi ya mana wannan irin siyayyar haka masu yawa. Sai ga shi ya shigo da yarinyar a kafaɗar shi ta yi barci. Na karɓe ta tare da shimfiɗe ta. Yana duƙe a gurin jakar da ya shigo da ita yana ɗauko wani takarda. Na ce daga bayan shi inda nake tsaye, yaya mun gode, Allah ya ƙara rufe asiri. Sai dai na ga kayan kamar sun yi yawa. Murmushi ya tare da ɗagowa da takarda a hannun shi yake cewa Aisha Humaira kenan matar Hamza. Ki dai ki yi addu'a ki gode wa Allah ki roƙar mana ƙara samun ci gaba. Dan yanzu ma aka fara insha Allah. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ya ƙara ɗaukaka da buɗi na alheri duniya da lahira, ya ce amin. Zan fita, idan na dawo zan miki bayanin komai don ki fahimce ni yanzu. Ina son zuwa gurin Mansur na kai mai takardar nan. Har zai fita ina cewa sai ka dawo, sai na tuna nake cewa Baba Mudi kuwa bai da lafiya, na ji an ce jikin nashi ya tashi kuma. Baba Madu, subhanallahi, ya ce yanzu bari an jima da dare sai mu tafi tare mu gaida shi. Dole ma na fara ɗan saya mishi dan zirga-zirga, dole ma na ɗan sai mishi mashin don zirga-zirga kada kashe-kashen kuɗin mashin ɗin ya yawa.
Yaya, mashin fa ka ce? Ya ce ke dai na ce ki yi addu'a, kada ki min mummunan zato mana, alheri ne ya same mu insha Allahu. Allah ya ƙara ɗaukakawa, na ce cikin sanyin murya tare da ƙoƙarin tattara kayan namu guri ɗaya. Duk wanda ya shigo gidan aka ba shi tsaraba ranar sai murna da fatan alheri, suna ta farin ciki da sa albarka. Da yamma kamar yadda ya ce ɗin muka fita zuwa unguwa. Umma tana ganin sauyi sosai gurin Hamza, wanda ita a nata ra'ayin ba ta son ganin shi yana irin wannan mu'amalar da mace, wai zai kawo raini da kuma susucewar namiji. Gidan Baba Madu muka tafi muka gaida shi, ya ji daɗi sosai da ganin mu. Za mu taso ya masa alheri shi da iyalan shi. Mun shiga gidanmu gurin su Ummi, nan ma bai bar su ba, ya musu nasu ɗan ihsanin, muka dawo gida don lokacin sanyi ne, gani da goyo a bayana. Kafin ya shigo na ƙarasa sauran ayyukana, na ɗauko ƙullun garin 'yar tsala, kuɓewa busasshe da madarar Peak da na siyo, na ɗan zuba zuma kaɗan, na juya su guri ɗaya. Na yi saurin shanyewa kafin ya jiƙa da yawa na kasa sha. Sai ruwan ganyen da aka dafo min gidan Mama Rahana na yi tsarki da shi. Na gyara jikina yadda ya dace tare da yin brush ɗin bakina, ƙamshin da na shafa duk ya ƙamshe ɗakin lokaci guda. Yana shigowa shi ma don shiga shirin barci ya don ya fara kwaɓe kayan jikin shi. Ya ɗauki buta ya kewaya. Duk sanyi ake yi, na ga ya watso ruwa a jikin shi tare da yin alwalar sallah. Sallah ya soma yi, shafa'i da wuturi da bai yi ba. A lokacin har na kwanta. Ko da ya idar ya rufo mana ƙofar ɗakin tare da kashe hasken da ke ɗakin. Ya kunna mara haske don Jidda. Na ji ya hawo gadon yake cewa, ba dai har kin yi barci ba, Humaira? Ido na biyu na ba shi amsa, na ga kin shiga damuwa ina na samu kuɗi. Nake facaka da su haka ko? To ki kwantar da hankalinki, mijinki ba ɓarawo ba ne ko ɗan fashi. Ban yi rikici da kowa ba. Allah ne ya kawo ƙarshen wahalar mu insha Allahu, sai dai ba wai zan faɗa miki ba ne dan na ba wai zan gaya miki ba ne don na ji shi a wani gu. Duk da na san ke ba ma abociyar magana ba ce. Zan dai faɗa miki ne don na fitar miki da zargina da na ga kin ɗan fara yi a ranki kawai. Nan yake faɗa min yadda aka yi mishi hanya ya samu ubangida Inyamuri mai business ɗin kayan abinci. Namu na gida yana kaiwa ƙasashen ƙetare. Kuma ya ce idan Allah ya taimake shi ya shiga biyu insha Allahu komai ya wuce a gare mu. Na ce Allah ya sa, Allah ya sanya alherinsa a cikin al'amarin. Humaira, ke ce silar wannan rayuwar da muke shirin tsintar kanmu a cikin shi insha Allahu. Don haka ki ƙara haƙuri da kowa a gidan nan kamar yadda kike yi. In Allah ya mana buɗi fita za mu yi mu bar musu mu koma namu gidan mu kaɗai insha Allahu. Na ji daɗin jin wannan zance matuƙa, don haka na lumshe idanuwana cikin jin daɗin zancen shi. Hannun shi na ji a saman jikina, ya rungumo ni yana sauke numfashi a hankali tare da faɗin, yanzu dai zargi zai ƙare ko? Ni ma ɗin rungumo shi ne ina cewa ni dama ba wai zargi ba ne, ina gudun kada ka fara facaka da ɗan kuɗin da ke gare mu ne, abun kuma ya zo ya ruguje. Kada ki damu. In Allah ya so kuɗinmu sai abin da ya ƙaru. Yanzu ma ba da su zan yi amfani ba, zan fara juya su ta wani ɓangare su kuma. Nan ya fara aiwatar da hannun shi zuwa part ɗin jikina inda na ɗan fara mayar mishi da martani a hankali cikin jin daɗin abin da nake mai. Har muka kai ga gamsar da kawunanmu. Sannan a hankali al'amura suka fara sauya mana a gida, muna ganin canji da ci gaban rayuwa. Daga fannin abincinmu zuwa suturinmu yanzu mun fara shiga tsara. Mu ma muna walawar rayuwa. Nan mutane masu gadon magana suka ɗan fara sako mana ido don ganin sabon sauyin rayuwar da muka fara shiga a gidan. Ganin cewa dama shi mutum ne mai tashi ya nemi na kanshi shine ya ɗan kawar da mummunan zargi a kanshi. Sai dai kokwanton mutane shine a ina ya samu kuɗi ne haka wai. Bai ma da lokacin zama, shi yana garuruwa gurin ƙoƙarin ganin koyaushe motarsa ta samu lodin isasshun kaya masu yawa da za a iya shiga kamfani lokaci lokaci guda. Don haka bai tsaya sauraron kace na cen da jama'a ke yi ba, sai dai hakan bai hana 'yan bita da ƙulli saka mai ido ba ga harkar. Ganin mun samu wadata yanzu sosai fiye da tsammani ya sa Sadiya fara aikowa ya yi haƙuri ya mayar da ita ɗakinta. Mutumin da ta fara aikowa ya same shi da safe a gida, bayan ya sallama ya fita sun gaisa, mutumin ke cewa ya zo ne ya ba shi haƙuri a kan matar shi Sadiya da ya yi haƙuri ya mayar da ita ɗakinta. Ta yi alƙawarin yi mishi biyayya kamar yadda yake son ta yi a baya. Ba zai ƙara jinta da wani abin asha ba kuma za ta zauna da lafiya da abokiyar zamanta.
Murmushi Hamza ya ce, Baba, kawai na ƙi, ba wai na ƙi maganar ka ba ne, amma gaskiya a faɗa musu su yi haƙuri, wannan ya wuce ko. Yanzu na samu kwanciyar hankali a rayuwata. Ta je ta yi aurenta idan ta sami miji, ni gaskiya ba zan iya mayar da Sadiya gidana ba. Idan ita ta manta ni ban manta ba. Ba ta ce ta yi barka da gidan matsiyata ba, har mu mutu a cikin talauci za mu mutu. Yanzu kuma sha'awar me ta ji da take son dawowa gidan matsiyata mu goga mata tsiya da mugun abin da ta ce. Ni zaman lafiya nake da matata tun da na aure ta, musu bai taɓa haɗa ni da ita ba har wani ya zo ya ce wai mu yi haƙuri. Mutumin ya murmushi ya ce, duk na ji bayaninka, amma don Allah ka yi haƙuri tun da har na ta gane kuskurenta. Ta sako. Tunda da kanta gashi ta aiko a bada haƙuri. Baba, don Allah ka je kawai ka yi haƙuri, ka faɗa mata ta yi haƙuri ta je ta samu wani. Ni kam wallahi ba da ni ba, na yafe. Suka yi sallama da mutumin wanda maƙwabcin su Sadiya ne, sai dai dattijon kirki ne, shi yasa ta yi amfani da damar shi gurin turo shi ya mata biko. Hamza ya shigo gida yake ce wasu Umma, Malam Sani ne wai ya zo akan zancen Sadiya tana son ta dawo ɗakinta, a yi haƙuri. Can dai ga su gada, in ji Mama Hafsi tana gyaran kayanta. Asma'u ta ce, Allah ya raba mu da tsiya. Wannan mai farin ƙafa ce za ta dawo mana gida tana cewa wasu matsiyata, ashe ita ce matsiyaciyar. Don wallahi tun barinta gidan nan komai ya fara dawo mana normal. Hamza ya ce, ke Ma'u, ke ma kin iya irin wannan camfin, ko akwai mai sawa wani tsiya ko arziki ne banda Allah? Wallahi yaya Sadiya farar ƙafa gare ta. Ni in ba da sahan nake faɗi ba, ban taɓa gane hakan ba sai da ran nan suke ce min tun shigowar ta gidanmu duk muka shiga wani hali, har da shagon da kowa ya san mu da shi sai da ya mutu. Wai ka koma a lokacin kamar almajiri, har da yagaggun tufafi ka koma sakawa. Kai, mutane ba su da kyau. Yanzu su har sun fassara wannan zancen da wani manufa. Sa'ade ta ce cikin zolaya, har Aisha ta ji hantar cikinta ya kaɗa an ce kishiyarta za ta dawo. Ibrahim da ke shigo a lokacin ya ce cikin sauri, za ta dawo ina? Ba dai gidan nan ba ko? A'a, wai ta aiko ne a bawa yaya haƙuri, za ta dawo ɗakinta. Asma'u ta bashi amsa ya ce, wallahi ba dai gidan nan ba. Gidan matsiyata, abin masu abin kunya da mugun hali kuma take son dawowa. Aisha ta ishe mu. Ba wata bayan ke, don ke lamba 9 ce a gidan nan. Umma dai sai a lokacin ta sa baki ta ce, haba Iro, kada ka yi wa ɗan uwanka baki mana. Sai ya ƙara, kada ka yi wa ɗan uwanka baki mana. Sai ya ƙara aure, don ba zai zama da mata guda ba kamar laya. Na san za a rina ai, don har yanzu Umma haushi da takaici na take ji. Wai na samu guri har da ƙiba nake yi. Haka nake so dama na zauna ni kaɗai babu kishiya in yi yadda raina yake so a gidan. Na juya gurin Sa'ade na ce, ai ke Sa'a, gara ma Sadiya ta dawo ya fi min da a ɗauko min wacce ban san nata irin halin ba. Ita Sadiya kin ga ai na san halinta ta san nawa, sai mu zauna mu yi ta gogawa a kan yayanki. Umma ta ce Sadiya ba za ta dawo. Sadiya ba ta dawowa. Wata dai za a kawo miki dan ba za ki zauna ke kaɗai ba. Murmushi Hamza yana cewa, Umma, ni kan ai yanzu aure ma wallahi tsoro yake bani. Dan matan yanzu sai a hankali. Haka dai ka ce, bari hankalinka ya ƙara kwanciya. Kai da kanka za ka ga dacewar hakan. Ba ko yanzu ba Umma, ko ina yi ni Humaira ta ishe ni wallahi. Tunda an juya ka ba, ai haka za ka ce. Dan ba ka da na cewa, amma ina tsiya ina zama da mata guda a gida. In ji mama ta ce, amma ke na ga mijinki ai har ya rasu bai miki kishiya ba. Shine bai so yi ba amma ni ai bana tsoron ya ƙara mun. Dan ni ma ubana ai matan shi uku ko. Nan dai suka yi ta barkwanci a tsakaninsu suna wa juna challenge a cikin wasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.